أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya kawo mu daidai wannan rana ta Asabar, 8 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 9 ga watan 4, miladiyya Isa ibn Maryam alaihi salam shekara 2022 in sahal qawl. Yan uwa musulmi, mai tawa juna barka barka da Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna muna wannan zango na farko a cikin wannan wata mai albarka, zango na rabon rahama, gafara ta Ubangiji Allah yana rarraba ta a cikin wannan zango na wannan wata. Ubangiji Allah ya sa muna cikin jerin waɗanda Allah ya yi marahama. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana ibadodinmu, ya ƙara mana lafiya, ya yi muna hanyoyi na arziki masu albarka masu ɗorewa. Allah ka ƙara mana sutura, ka kare mu daga sharrin shaiɗan. Allah ka tsalkake mana ayyukanmu. Halin da ƙasanmu take ciki na damuwa, Ubangiji Allah ka yaye muna. Ɓangarorin da suke cikin tashin hankali, Allah ka kwantar da wannan fitina, Allah ka kawo aminci da zaman lafiya. Mu namu yanki muna roƙonka ya Allah ka ƙara mana zaman lafiya da aminci. Wayanda ke ƙoƙarin ganin sai wannan ƙasar ta shiga wani hali na tarwatsewa, wayanda ke bisa ga jahilci, Allah ka shirye su, Allah ka ba su ikon gyarawa. Wayanda da gangan suke yi, sun san babu wurin zama sai wannan ƙasar ga ɗan Najeriya, amma saboda biyan buƙatar su na duniya suke ganin kowa ka mutuwa sai dai ya mutu. Allah muna roƙonka ka nuna musu kai ne mahaliccin halittunka, ka nuna musu ƙarfin mulkinka ya Allah. Allah ka hana musu ganin yadda suke so. Allah ka yaye muna damuwa su ko Allah ka jefa damuwa a cikinsu, ka tarwatsa tsarinsu da haɗin kansu. Allah muna roƙonka in mulki da kuɗi suke amfani da shi, Ubangiji Allah kai adda mulki, kai adda dukiya, Allah ka anshe musu. Allah muna roƙonka matasa da ake amfani da su wurin ganin sai an lalata wannan ƙasar, Allah ka sa musu basira, ka sa su gane ƙasar Najeriya ita ce wurin zama gare su, da ta yamuce sun koma 'yan gudun hijira. Allah ka dawo da tunaninsu a cikin jikunkunansu. Idan ba manta ba, kafin mu je hutun Juma'a mun kwana a ƙarshen Suratul Humaza. A yau za mu tashi farkon Suratul Fil. Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci, ya ba mu ikon faɗin daidai da kuma aikata abin da Allah yake so ya yarda da shi. Arama, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل
Suratul Fili sura ce makkiya, wa hiya khamsu ayat. Suratul Fili tana da ayoyi guda 5, wa 20 kalma, tana da kalmomi 20, wa 90 harfan, sannan tana da kalmu harfa 90. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da ita wannan sura take karantarwa, tabyini i'tina'ihi ta'ala bi hifdhil haram sharif, tana bayyana irin kula da Allah tabaraka wa ta'ala yake ba harafin nan na Makka mai daraja. Allah yana kula da haramin Makka tun lokacin jahiliya har ya zuwa lokacin musulunci. Allah bai taɓa bari Makka ta wulaƙanta ga hannun wani mutum ba. Duk farmaki da aka kai, a ce an kai an ci gari da yaƙi, an kame mutanen da a ciki, an kashe maza, Makka ita ba a yi matakana, Allah baya bari. Tun lokacin jahiliya, bale ma lokacin da Allah ya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ihlakihi man aradahu bisu'in, kuma tana bayyana duk wanda ya tunkari Makka da wani sharri, to Allah zai hallakar da shi. Faqatalahum sharra qatalin, wa'annan da sun ka tare sun tuka tunkari hurumin Makka, Allah ya kashe su mummunan kisa. Allah ya gwada musu kasawarsu. Wannan sura ana kiranta da suna Suratul Fili saboda kissar Ashabul Fili ta biyo ta ciki, ta yi bayani akan Ashabul Fil. Allah subhanahu wata'ala ce, bismillahir rahmanir rahim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ashe baka ga yadda ubangijinka ya aikata ga mutanen giwa ba? Ma'ana ka yi mamaki yadda ubangijinka ya aikata wa mutanen giwa. Adadinsu su 13, babba daga ciki wanda an na komanda wanda sarkin ya hau ana ce mai Mahmud. Wa wahada halin usul ay, giwa 13, ai kaga ya kamata a canza adadin, wato me yake suna, jimlar su ko? To amma kuma sai aka ce Ashabul Fil. Alam tara kaifa ala rabbuka bi ashabil fil, ba ce fiyala ba ko? Saboda lura da ƙarshen aya. Fil fi tadlil, Ashabul Fil, sijil ma'kul. So saboda wannan salon na ƙarshen aya sai aka mai an ka faɗi ita giwa ƙwaya ɗaya, amma adadin su 13 ne. Wa Ashabul Fil, waɗanda ake ce ma Ashabul Fil, hum Abrahata malikul Yaman. Mutum ne da ake ce ma Abraha, sarkin Yaman. Bana bi San'a kanisatan liyasrifa ilaiha al-hujjaju an Makka. Allah ya bashi ƙasaitaccen mulki, saboda haka sai ya gina wata irin ƙatuwar coci a garin Sana'a. Me yasa ya gina ta? Saboda bunƙasa mulkin mai gidansa, ya nuna cewa matsayinsa na gwamna to yana iya yi kawo wani ci gaba ga ƙasarsu. Mutane da ke sadarewa daga garuruwa daban-daban suna zuwa Makka wurin aikin hajji, ziyarar ɗakin Allah na mutanen Makka. To bari shi gina ƙatuwar coci ya ƙasaita ta, ya ƙawata ta, mutane su daina zuwa Makka su karkata su koma Sana'a, a can ake zuwa aikin hajji. Shi an mafarin ya gina ita wannan abin nan kanisa ɗin, church. Lokacin da wani Balarabe ɗan ƙasan Makka wanda yake ɗan ƙabilar Kinana ya ji wanga labari cewa yanzu wannan coci ta an ka gina don a hana ma mutane zuwa garin Makka ziyarar ɗakin Allah, kawai sai ya bi dubarar da ya shiga cikin wannan coci ɗin. Da ya shiga sai ya kashi, da ya kashi kawai sai ya ɗauki kashin duk ya shashahe gabascin, ma'ana alƙibla inda kowa kamar da gaba, duk ya caccaɓa mata kashi saboda wulaƙantawa, ya nuna musu cewa wa'i sai gina ɗakin da ya kai na kakansu. Labari sai ya kai ga sarkin, saboda haka sai ya hushi, ya ce to zai je Makka ya ruguza wannan ɗakin na kakansu da suke alfahari da shi. Shi an mahari ya tattaro sojoji da ababen hawa, ciki har da giwaye.
Giwa 13 an ka tunkari Makka don a te a ruguza Makka, wanda duk ya gita a gama da shi. Sun baro ƙasar su kam, kuma sun kawo yankin Makka, don har sun kawo Batan Muhassir. A daidai wurin sun tsaya, sun yaƙi wasu mutane, sun kame musu dabbobi. Sannan dabbobin mutanen Makka su ma suna kiwo, raƙumma da sauransu, duk ya ce a tattaro su, an kama su matsayin ganima. Lokacin kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdulmuttalib, shi yana ganin wanga dai ɗakin Allah ne, amma gashi an zo za a ruguza kuma an kame mai raƙuma sama ga 100. Sai hito ya iske sarki gaba ɗai, yake ce mai, ya zo mi ya kawo ka? Ya ce yana son ya ga sarki. Sai aka yi mai iso, ya isa inda sarki Abraha, babban mutum ne. To Abraha ya gane da girma, ya ga kwarjininsa, yana saman ganinsa na sarauta, sai ya sauko wanda an ka haka masa ya zauna, sai ya shinhiɗa suka zauna. Sun ya kai yayi tsaurin kai don nan ya gwada maka, ya gwada mai cewa shi ɗan ta'addana. Sai ce mi ka zo? Ya ce na ji an ce ka zo ka rusa ɗakin Allah. Ya ce shi ya kawo ni. Ya ce to kuma sai ni ji an ce ka kame min raƙuma. Ya ce ƙwarai. Mi kake so? Ya ce son ni kai ka bani raƙuma. Na ce kai wanda an ka a roshe ɗakin kakansa inda yake alfahari da shi ke takama, kake cewa a baka raƙuma? Ya ce raƙuma nau ne, ɗaki kuma na Allah ne, na zo ka bani raƙuma na, shi Allah sai ya kare ɗakinsa. Shi kenan kawai. Sai ce ya ga aishe shugaban nasu ma ba kowa ba ne, an gama kenan, an gama cinsu da yaƙi. Sai ce a bashi raƙuma ne. Aka bashi raƙuma ne, ya gargada ya tarkata su, ya koma can saman dutse, ya koma gehe, ya ba da umarni, ya ce duk wanda a Makka, duk wanda a filin Ka'aba, ya jaye ya ba Allah shi kare ɗakinsa. Abraha ya ga duk sun wace, ya tabbatar da haƙati za ta cimma ruwa, sai ya yi hawa. Ya yi hawa domin ya ya rusa ɗakin Ka'aba. Giwar da yake samanta da an mai da gabanta wajen Ka'aba sai ta yi gurhani ta kwanta, ba ta tahiya. A buge ta, har guduma suke sa su buge ta, ta ƙi tashi, su ɗaga ta, ta ƙi tashi, amma da an juya kanta an mai da kanta wani wuri sai ta zabura ta nasa da gudu. Da an kaɗo da ita an dawo da ita Maka sai ta faɗi kwanci. Kaga da Allah ya sa suna da hankali, da ba ƙaddara musu rabon halaka ba, sai su ce a koma. Duk inda sun ka mai da kanta tana tahiya, amma da an mai da ita ɓangaren Makka sai ta yi kwanci ba ta tashi. Sai suka matsa mata kawai. Nan take suna cikin haka sai kawai suka gaɗe dandazon tsuntsaye sun taso, ga sunan tafe. Ashe ba tsuntsaye ba ne, aikin Ubangiji na. To nan an kai musu ruwan wuta, bama bamai aka dagargaza su taka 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 taka, yadda ka san shanu sun shiga cikin gona mai karmami. Kaga na takewa a take, na karewa a kare, wanda duk addara da yashi sai ya nuce. To haka waɗannan tsuntsayen sun kai musu. Shi na Allah yake ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Baka ga yadda Ubangijinka ya aikata wa mutanen giwa ba? Kai mamakin wannan ikon Allah. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil? Ashe Allah bai sanya kaidin su da makircin su a cikin bata da hasara ba? Kaidin su shine su zo su ruguza ɗakin Ka'aba, sai gashi ya zama sanadiyyar mutuwar su da mutuwar abin da sun ka taho da shi. Sai tarihi. Wa arsala alaihim tayran ababil, Allah ya aiko musu da tsuntsaye jama'a jama'a, ga sunan dandazo dandazo. Wa tarmihim bi hijaratin, wayannan tsuntsayen suna jihar su Abraha da mutanensa bi hijaratin, da wasu irin duwar watsu, min sijil, na yumbun wutar jahannama, bom na wutar jahannama. Kawai sai mutum a zo daura da kai ne sai a saki bom, sai ya narka shi, ya narka kwalkwalinsa, hullarsa ta kwano, ya ratsa jikinsa, ya fatattaka shi, ya fasa giwa, ya watse ta, sannan ya fasa ƙasa ya wucewa ta. Haka Allah ya musu fata-fata. Faja'alahum ka asfin makul, suka mayar da su kamar karmami da aka tattake wanda dabbobi suka ratsa cikin gona. Ai ahlakatuhum Allah, ahlakahumullah, Allah madaukin sarki ya halakar da su. Kullu wahidin bi hajarihi, Kowane ɗaya daga cikinsu nashi bom dutse an ka sakan masa, maktubun alaihi ismuhu. Kowa daga cikin Ashabul Fil, kowa tsuntsun da ɗauke da dutsen da zai narka shi, an rubuta wani ɗan wani zaka kashewa. Don haka da an to sai a sakan mai. Wa huwa akbaru min al adas, kuma duwatsun ba wai gumagumai na an ka ɗauko ba, ya ɗara waken suya. Wa asgharu min al himmas, bai kai kuma girman kwaruru ba. Dutsen da Allah ya yi musu azaba da shi kenan. Ya khruqul bayda war rajul wal fil, ya ragargaza hular kwano da mutum ya sa, ya fasa mutum, ya fatattaka shi, sannan ya watsi giwa. Wa yaslu ila al-ard, sannan ya faɗi ƙasa. Wa kana hadha amu maulidin nabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma wannan abin ya faru shekarar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, qablahu bi 50 yawma, kafin a yi annabi sallallahu alaihi wasallam da kwana 50 wannan abin ya faru. Ana cika kwana 50 ana haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ka san akwai abin mamaki ko? Allah ya ƙara mana sutura. Wannan sura ta ƙare, sai kuma suratul Fil, suratul Quraish. Abin da muka faɗa cikin waccan Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah shi yafe muna. Suratul Quraish.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Suratu Quraish. Wannan sura ana kiranta da suna Suratu Quraish saboda farkonta Allah ya faɗi Quraish, li'ila fi Quraish, an buɗa da ita, don haka ake kiranta da suna Suratu Quraish. Makkiyatun aw madaniyya, ko dai 'yan Makka ce ko kuma 'yan Madina. Na san kun san abin da ake ce ma 'yan Makka ko 'yan Madina. Ana ce ma sura Makkiya idan ta sauka ne gabanin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Ana ce mata 'yan Madina in ta sauka ne bayan annabi ya hijira, ko da cikin Makka ta sauka, in dai bayan annabi ya hijira aka saukar da ita, za a ce mata madaniya, 'yan Madina. Kenan lokacin da gwamnatin musulunci cibiyar tana Madina. Wa hiya arba'u aya, tana da ayoyi guda huɗu, wa 17 kalma, tana da kalma 15, 17, wa 73 harfan, tana da harafi 73. Wa mawdu'uha ra'isi, babban abin da ita wannan sura take karantarwa, fadlul Quraish, fiha fadlu Quraishin, tana bayyana falala Quraishawa, cewa Quraishawa mutane na masu girman daraja a cikin dandazon mutane da Allah halitta a bayan ƙasa. Wa an Umar bin Khattab radiyallahu anhu, an samu hadisi ko athari daga Umar dan Khattabi, annahu qara'a fi rak'ati thaniya min al-maghribi wa qara'a fi al-ula bi surati at-Tin. Umar dan Khattabi qara'aha, ya karanta li'ila fi Quraish a raka'a ta biyu ga sallar magariba. Da aka ce kenan wa taqsiruha wa taqsirul qira'ati fil maghribi wa fil asri wal maghribi, ashe in mutum ya karanta al-ila fi Quraish cikin wato sallarsa ta magariba, takaitawarsa ta yi. To mu mutanen mu ma in dai har kana son a ce da gaske kana takaitawa ga magariba da isha'i, ga sallar magariba ma son aka ka karanta li'ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was-sayf, Allahu akbar, sai ce kaji limami dan malla, an yi son kai shaf shaf. Sai ka ga mutum yana son ya biya mashin ya te wani masallaci ya yi sallah ya dawo, kuma ya zaune yana jiran waɗanga su ƙare sallah a yi hira. Ko ba haka ba ne? Wannan rashin sanin mi'a sallah ne. Duk wanda ya san zaƙin sallah baya gundura yan ana sallah. In ka ga mutum na ganin liman ya zaƙe ya nace don ya karanta Sabbi ko Wallaili ko Abasa ko Amma ko Wattini, don mutum ya karanta ire-iren waɗannan surori ga sallah, ka ji mutum na cewa kai lima an yi da tsawo, bai san zaƙin sallah ba, yin ta ɗaya na kai sallar gado ta ya kai. Kun san yanzu nan ganin muka da an ce sallar gado sai mutum ya fahimci kama shi ya yi ƙarfi a ce mai sallar gado ko? Sai ka kabarta sallah an tambaye ka mi aka cewa in an kai ruku'i, Daga kabbara harama kamin karatun Fatiha, mi ake karantawa? In an ka gama karanta Fatiha, aka karanta sura, mi aka so a yi kafin a yi ruku'i? Sai ka ga ya kalli na gehen dama gare, ko da shi ake, wai shi ba da shi ba, ko da wanga ake. A yanzu ba kowa na tamba ba, da mutum ya yi kabbara harama a sunnance, mi aka so ya yi? Ana son ya yi shiru. Wannan shiru ɗin da ya namina du'a'ul istiftah. Banda dattijawa zan yi tambaya, matasa, wanda ya san du'a'ul istiftah ya daga hannu mu gani adadin wanda sun ka iya, wadda aka yi ga sallar farilla da wadda aka yi ga sallar nafila. Na ga mutum ɗaya, biyu, uku, hudu. To ai kai cikin dattijawa kake. An fahimci wannan? Bayan an gama du'a'ul istiftahi, akwai abin da ake so a karanta. Me? Duka wa'in ga abubuwa suna ka canye lokaci, sai ka ga liman ya daɗe, kuma da kai da liman kowa aljanna yake so. In an ka gama karanta Fatiha, aka gama karanta sura, akwai ɗan wani abu da ake so a yi kafin a yi ruku'i. Menene? Ban ji ba. A ɗan yi shiru kaɗan. Duka wanga annabi yake koya masa habbansa. Bayan ya gwada musu sun iya, sai ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah kamar yadda kun ga ina sallah. Saboda muhimmancin sallah, mimbarin annabi ya kai tsawon haka, sallallahu alaihi wasallam. Amma za a sallah da can gaba matakala take, sai annabi ya taka sama, sai ya hau mimbari daidai ɗago sama, sai ya kabarta sallah. Sai su ga yadda yaka tsayuwa. Ware ƙafafu akai, mace su akai, guda ta yi gaba, guda ta yi baya, kanun horota su game, dugadugai su maƙe, ya karkace, ya karkaci gehe, ya aka yi? Ya tsaya daidai faɗin gangar jikinsa caras, yadda kanun hortan gano suka kallon alƙibla, dugadugai su kallon alƙibla, haka aka son mutum ya tsaya. Idan in an ka auna da tiblayin da gangar jikinka da faɗin ƙahonka yadda ka buɗa daidai wa daida, ko da ka mace kaɗan ne, ko da ka wuce kaɗan ne, kakka yadda ka wuce gangar jikinka, kakka yadda su matse ba su kai faɗin gangar jikinka ba. Sannan ka yi haka su kalli alƙibla daidai, ka ce Allahu Akbar. Sannan ka yi du'a'ul istiftahi, sannan ka karanta Fatiha, sannan ka karanta sura, sannan ka ɗan yi ɗan hunaiha, ka ɗan sukuti shiru kaɗan, sannan ka yi ruku'i. Ba haka ake so mu rinka sallah ba? To duk limamin da kai haka, za ka ga wani duk ya gundura, ya ga sabbin abubuwa. Ka ga bako kake cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da an ce ina ahli sunna, sai ga ya zaburo yana tukui tukui, Allahu akbar, gashi nan an yi sunna kuma ya kushe. To mai yin waɗanga salailai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shina ma fahimta, shina ma gane wai an yi wani abu cikin sallah wanda yake cewa ta yi tsawo? Eh? Wanda ka son a yi haka ya ɗana ya kwatanta bin sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana iya ba da naira 50 ya yi tahiya tsawon wuri mai nisa don hitihi yi sallah ehi gau. Eh? Yana zuwa inda ba a yinta? Ya gaji ya ce ai wancan masallacin mu gaba ɗaya aya biyu muka sallah raka'a 10 da su. Da ya karanta Fatiha, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, mudahammatan, Allah, la ilaha illallah. Ya an ka taso raka'a ta biyu, thumma nazar, Allah. To jama'a, wannan qiyamul layli ta abinda qiyamul layli fa, a ɗan karatu mai ɗan tsawo, a yi ruku'i mai ɗan dama, sannan a yi sujada, ruku'i mai kyau, sujada mai kyau cikin natsuwa. In kana iyawa, ka yi raka'a 13, ko ka yi raka'a 11, ko ka yi raka'a 9, ko ka yi raka'a 7, ko ka yi raka'a 5, ko ka yi raka'a 3. Shi kenan ka yi ƙiyamun laili. To mi an wahala ciki? Sai a yi karatu mai kyau, a yi natsu, a yi ruku'i mai kyau, a natsu, a yi raka'a 9, kowa ya zuwa inda zahi. Sai mi? Ba an yi ƙiyamun laili ba? A yi karatu mai kyau, a yi ruku'i mai kyau, a yi raka'a 7, kowa ya zuwa inda zahi. Miya matsala ciki?
To abin tarawiha an maishe ta al'ada, gargajiyanci zalla. Wallahi malam, wasu tarawihi ta gargajiya ta suka yi, ba sallah irin ta annabi suka yi ba. Tun da dai raka'a 12 aka, raka'a 12 za su yi a yi wuturi, kowa ya wace. Don haka in kalma uku a aya ita za a suɗa, kowa ya zuwa inda zahina. Don haka shi ka sa ganin sallar isha'i, duk masallacin da aka karanta irin su sabbi wal laili, masallacin nan bai cika ga sallar isha'i, bai cika. Eh, ka ja kwastomomi sai su yi karamci. Allah ka tausaya mana. Umar dan Khattab ya karanta ta cikin raka'a ta biyu, ita li'ilafi. Bayan raka'a farko ya karanta wattini, raka'a ta biyu sai ya karanta li'ilafi Quraish. An fahimta ko? Allah subhanahu wataala ke cewa bismillahir rahmanir rahim, li'ilafi Quraish, saboda sabon tafiya Quraishawa, ila fihim rihlatash shita'i was-sayf, sabon tafiya suna lokacin bazara da lokacin ɗari. Lokacin ɗari shine rihlatash shita, shine lokacin sanyi. Suna ɗaukar kayan fatauci daga Makka sai su tai da su ina? Yaman. Saboda wannan lokacin su kuma kayan da suke da su ana son su can, su kuma suna da irin kala hajar da suke so sau sai su kawo, don a wannan lokacin kuma babu ita Makka. To wannan kai a sayar, a ɗauko a kawo, ya ishe su samu dukiya mai yawa wadda za su yi hidimar ɗakin Allah. Wasaif, da kuma tahiyar su ta lokacin bazara, su ɗauki kaya a lokacin bazara ila Sham, sai su kai a Sham, wanda su kuma wannan lokacin abin da suke buƙata babu shi Makka. Su Makka ba su da irin na can, su kuma can ba su da irin na Makka. Don haka sai su kai ma Sham wannan kayan nasu su sayar, sai su sau haja daga Sham, ta ishe su kuma abin da za a yi ɗawainiyar gyaran ɗakin Ka'aba. To saboda wannan sabon tafiyan na kai kawo cikin haɗin kai, ayari a haɗa group na mutane a te ayo, kuma Allah sai ya tsare su su je lafiya. Bisa hanya ana tattare mutane, ana kashewa, ana amshe musu dukiyoyi, amma da an tare ku an ka ce ku baƙi daga ina, kuka ce daga Hijaz, sai a ce ku wuce kawai. To wannan sabon da suke na tahiya lokacin ɗari da lokacin bazara, daga Makka zuwa Yaman, daga Makka zuwa Sham, kuma Allah yana tsare su. Wannan tsaron da Allah ya yi musu, da wannan kariyar da Allah ya ba garinsu, da wannan kiyayewar da Allah yake wa ɗakin Ka'aba, Allah ya ce saboda wannan ni'ima, falyabudu rabba hadhal bayt, su bauta ma ubangijin wannan ɗaki na Ka'aba mai daraja. Wane ne ubangijin wannan ɗaki? Hubal, Lata, Uzza? A wane ne? Allah, alladhi at'amahum min ju', wannan da ya ciyar da su daga yunwa. Da suna fama da yunwa, sai Allah ya ciyar da su, sai suka samu wadata saboda albarka addu'a Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam. Wa amanahum min khawf, kuma ya amintar da su daga tsoro. Kowa na cikin halin ni'a, su hana cikin ɗarɗar, amma su garin su ba a kai mai farmaki. Ko da mutum ga ƙasarsu shina cikin waɗanda aka nema, in ya samu ya sulale ya taho maka, shikenan ya tsira, ba a taɓa shi, Allah ya kare shi. Haka ko yanzu duk wanda ya ce tunkari Makka da fitina, ya ce ya kai ma Makka farmaki, to sai dai a koma yin wani ba shi ba. Wadda kun ga Allah ya fatattaka Abrahata ya kare ɗakin Ka'aba, duk wanda ya ce ya gwada kai ma Makka farmaki, haka Allah zai tarwatsa shi. Kai ba haka kai ma Makka farmaki ba, wannan hurumin na Allah ka tunkare shi ɗaya da niyyar ɓanna, kuma ka zan ka tai ɗin baka aikata ba, amma da niyyar ɓanna ka tai, Allah sai ya ɗanɗana maka azaba. Allah shi kare mu daga fitina. Wannan sura ta ƙare, sai kuma suratul Ma'un. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Suratul Ma'un madaniya. Wannan sura 'yan Madina ce. Wa hiya sab'u ayat, tana da ayoyi guda shida, ay guda bakwai.
Wa 25 kalma, tana da kalma 25. Wa 123 harfa, tana da harafi 123. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da ita wannan sura take karantawa, tabyini alamatin nifaq. Wannan sura tana bayyana alamomin munahucci, wanda duk an munafiki in an karanta a ra'aita alladhi yukazzibu bid-din, to zai ji kamar da shi ake, ana mai arashi. In kaddara ta kama yana da alaka da wani, to zai ce ya su malam arashi aka yi muna. Dan ita tonon asiri ta kai, duk wanda adda ruwan munafukai tona mishi asiri ta kai. Kun san akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa abubuwa guda huɗu duk wanda adda su, ɗabi'u ne guda huɗu, duk wanda sun ka bayyana gare to yana da ruwan munahuci. In ya cika su duka ya zama tataccen munahuki. In ko yana da wani sashe bai da wani sashe, to yana da alamomin munahuci. Allah ya kare mu daga munafuci. Wa tumayyizu biha al-nifa al-munafiq tamyizan zahiran anil mu'min al-mukhlis fi imani. Kuma in dai kana karanta wannan sura kana la'akari da yadda take ayoyinta da abin da take karantarwa, za ta fayyace maka bambanci tsakanin tataccen munafiki da mai imani tsintsa. Wani yana da alamomin imani, wani ko yana da alamomin munahuci. Saboda ita wannan sura ta fayyace maka sifan munafukai tsintsa, duk wanda bai da su kawai khalis ya tsira. Allah ka wanke mu. Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahma mai jin kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, shin ko kaga wannan da ke karyatawa game da ranar sakamako, ranar tashin kiyama, ranar hisabi, ranar da za a ba kowa sakamakon aikinsa, wanda ya aikata alkhairi ya ga alkhairi, wanda ya aikata shari ya ga shari, amma shi bai yadda ba. Mai karyata game da ranar sakamako kenan alama ce ta munahuci. Shi na Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a ra'aita alladhi yukadhibu bid-din, shin ko kaga wannan da ke karyatawa game da ranar sakamako? Ma'ana hal ta'rifuhu, shin in ka gan shi kana gane shi? Wa in lam ta'rifuhu, in ma baka san shi ba, to kwanta da hankalinka, gashi nan za a faɗa maka sifofinsa. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, sifar munafiki ta farko shine wanda ke tunkuɗe marayi daga haƙƙinsa. Yad'u al-yatim, wanda ke fankace marayi daga haƙƙinsa, ya kauce shi, ya bakace shi, ya kwawace shi daga haƙƙinsa. Uban mutum ya rasu, a ban maka amana, sai ka yi ƙoƙari kai cikin naka muka namu 'yan musulmin Allah ka wabta da dukiya ta ka mai suwa taka. Ciki ka sha, ciki ka sha, in buƙata ta taso ciki ka kai. Ko da aka ahama dukiyar marayi ta ƙare, yaya an kai oho ba ga hannuna yake ba. To alama ta munafuci ta farko kenan. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, sifarsa ta biyu munafuki baya kwadaitar da kansa kuma baya kwadaitar da waninsa akan ciyar da miskini. Kenan na daga cikin alamomin imani malami mai wa'azi ya ja hankalin al'ummarsa cewa ku rinka tausaya ma miskinai waɗanda an marasa, ku rinka bibiya halinsu, wanda duk an kaga yana cikin buƙata a tallafa masa, ka a bari ya halaka. Na daga cikin alamomin imani, ga ku zaune tare da mutum kuna ayyuka na addini, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan gidan nashi ba a biris da shi, ba a ko oho da shi. Allah ya sa kuna ganewa. To wace hanya aka yi ana son a bayyana cewa ana kula da marayi? Duk wanda ya mutu cikin ƙungiyar ku a rubuta suna ne a san shi. Kowan mutu. Ko akwai unguwar da ba su da limamin khamsu salawat? Babu. Ko ina akwai? To da an tambi limamin unguwar ku an ka ce mutum nawa sun karasu daga shekara 20 zuwa yau, liman na da list ɗinsu. Tsari na addini kenan. Umar ɗan Khattabi shi hito da wannan tsari. An san kowa. Wayanda duk kun ka sha wahalan na yanzu da tijawan ga masu farin gemi, an zage su, an yi musu ƙazahi, Wasu an raba su da matansu, wasu an raba su da iyayensu, suna son uwayensu an ka raba su da su, sun ka koma gidan haya. Wani shi a sanadiyar rabuwarsa da matarsa wadda take ta farko. Wani ana butun aure a hana mai, a kore shi. Wani yana tare da aboki ne mai hannu da shuni wanda suka kasuwanci, ya kore shi. Saboda me? Ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cewa me? Ka ai shirka, ka ai bid'a. Shi amma har an ga kore shi, sun sha wahala. Ga sun yanzu har sun kawo inda suka jin daɗi, ko ba haka ba ne? To waɗanda sun ka sha waccan gwagwarmaya, don an samu wani ya taso yanzu, ka a yadda a walakanta waɗancan da sun ka sha wahala don wanda ya taso yanzu, ko don kuɗi ne, ko don mulki ne, ko don ilimi ne, ko don wata hikima ta shi. Allah ya sa muna ganewa. To wanda Allah karɓi rayuwa ta daga cikinsu, iyali ne kasu tozarta. Ya aka iyali ne ba su tozarta? A kula da makarantarsu. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna ta ɗauki mataki na farko cewa duk wanda mahaifi ne ya rasu, duk makarantar da yake karatu in dai ta izala ta, ka a yadda an shi kuɗi ne na makaranta. Ana nan ana yi ko ba a yi? To wanga ya yi daidai. Iyayensu mata kafin su yi aure, ya zan ana kula da su. Akwai duk shekara abin da aka ɗan tallafa musu da shi wanda za su iya tsayuwa da kansu. Domin sana'a ga mace jarin 10,000 sai ka iski ta shekara tana juya abinta, ko ba haka nan ba? Ba gashi nan duk an hirgita matan garin ku ba lokacin da mashiritan mutanen ga sun ka zo da lafo, ba 10,000 na aka ba su ba. Mace ta gaza zama gidanta in lokacin biya yi, ta ƙetare katangana, ta ƙetare katangana. To a ce yanzu ga shekara mutum 100 sun ka mutu, sun mata 300, mutum 100 sun ka mutu sun ban mata 300, 20,000 20,000 so 300 nawa kenan? Nawa kenan? Eh? A'a, 20,000 20,000 so 300. Eh, ku waɗi ku ji abin za sauƙi. 600,000 kawai ƙungiya sai ta ware naira 600,000, duk wadda mijinta ya rasu sai a ce mata ga 20,000 ki ɗan samu jari. Wallahi malam, duk garin ga sai ya ɗauki guda. Dan na har Saudiya sai an yi muku addu'a. To 600,000 ko mutum guda bai ba su. Sannan kun ga in kuka yi haka nan zai taimaka muku ne in kun kai musu magana su saurare ku. 1,800,000 to ai ba su yi ba har yanzu. In kun kai musu magana za su saurare ku, in kun ka umurce su za su ji, in kun ka hane su za su bari. Sannan duk wani wanda adda rubabba aqida bai isa ya zo ya yaudare su ba, ko ba haka bane? Sannan na biyu, marayi idan ana kula da uniform ɗinsu, ana biya musu kuɗin makaranta wadda ta boko, ba wani abu na mai yawa ba. Akwai kwamitin da ma ya ɗauki wannan matakin, illa kawai kun san abin alheri an kaito da shi garin ku, to ya kama bin an kama bin diddiginsa sai an rosa shi. Allah ka tausaya muna. To sai an yi waɗanga abubuwa guda uku sannan a yi magana duk azumi kuma in ya taho a bada abin ɗinkin sallah da kuma ɗan abincin da za a ci. In an kai haka nan shi an mataki na huɗu. To mataki biyu an yi, saura mataki biyu, Allah ya bada ikon yi. To wanda duk a shugaban da ka umarni a yi haka cikin jama'a ta yana da alamar imani. Yaronka wanda kake mu'amala da shi da dukiyarka yana faɗa maka cewa alhaji akwai masu rauni wuri kaza, akwai masu rauni wuri kaza, yana faɗa maka ka taimaki mutane, alama yana da imani, kana da abokin zama na kirki. Amma ka yin alkhairi yaron kai ce kai alhaji ba a tare da wani, to dan munafuka na Allah gama ka zama da shi. Kun san akwai irin su yan mabiya, yan sani na yan sanni na menene sanni na iya bauta. Alhaji ya tashi zai yi wani alkhairi ga mutane sai ka ji ce alhaji ai ba sai an bashi ba, yana da. In kan matsa sai ce alhaji wallahi na hika zuwa yana zagin ka, ba a tare da shi. Ko ba haka suka yi ba? To da kaga ka te alheri yaron ka ya soka, to kana tare da munafukin Allah.
Ka te alheri, matarka ta ce ai wane nan ya zo yana min kaza ne min kaza. Allah ya gama ka da munafukaɗiya, ya hana alheri, manna'il lil khair. Allah shi kiyaye. Don haka wanda an munafuki, cikin sifofin munahuci akwai hana alkhairi, baya kwadaitarwa, shi bai kwadaitar da kansa akan alheri, ciyar da miskini, sannan bai kwadaitar da waninsa akan ciyar da miskini. Sai Allah ya ce fawailul lil musallin. Sifa ta uku, bone ya tabbata ga waɗanda sallah ta zama wajibi gare su. Ila kaji na ya fassara daban ko? Eh, bone ya tabbata ga waɗanda sallah ta zama wajibi gare su. Duk wanda an musulmi baligi mai hankali, sallah ta wajaba gare shi. In yayi ya sauke nauyinsa, in bai yi ba fa bone ya tabbata gare shi. Shine fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Su ne wa'annan da suke raukana game da sallarsu, suna shagaltuwa da sallarsu. Kun ga alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum fi salatihim sahun, kalmomi guda biyu. In an ce alladhina hum an salatihim sahun, su ne wa'annan da suke shagala game da sallarsu. Ana hayya ala sala, shina da wani kasuwancin da bai son ya kucce masa. Hayya ala sala, yana da wani aikin da ya kaso sai ya karkare sannan je sallah. Hayya ala sala, akwai wani labari da yake son ya saurara, ko na rediyo, ko ya karanta wata jarida, ko ya karanta Facebook, ko abin ga WhatsApp, ko Twitter, ko makamantansu, sai ya kare sannan ya yi sallah. Ko ta ce sai na gama surha, ko sai na gama dahuwa abinci, ko sai na ida isa wuri kaza sannan in yi sallah. Yin haka nan har lokacin sallah ya ta, shi aka ce maraukana ga sallah, alama ce ta munafuci. Allah ka kiyaye mu. Kun kusa akwai masu yin haka nan ko? Da yawa kake iske ga mutane masallaci ko ina danjam ana sallah, ga ya yi kunkusun cikin shago kamar kolo, ya ƙi hitowa. Bai hitowa don sai ya kakkama wa'yan da sun ka taho. Alaman munahuci a tadda sallah mutum na kasuwanci ko yana wani aiki ya ƙi tahowa a yi da shi, alama ce ta munahuci. Shi na sa ake jima mutum tsoron a ga ya jaya ɗan masallaci da 'yan duwatsu bakin shago, ga masallaci bai wuce tako 10 ka shiga masallaci ba, sai ka dawo kowar shagon ka ja layi ka ce wai na aka sallah. Ana jima mutum tsoron kada munahuci ya shige shi wanda zai fitar da shi musulunci. Ba daidai ba ne. An fahimta? Ana haɗuwa jam'in sallah ne saboda haɗin kan jama'a. To in ka koma ka kirshe daga kai sai yaran shagon ka koyi sallah, kuna ganin an samu haɗin kai? To Allah ya ba mu ikon gyarawa. Fawailul lil musallin, bani ya tabbata ga waɗanda sallah ta zama wajibi gare su ba su yi ba. In an ka ce alladhina hum an salatihim sahun, shine raukana ga sallah. Amma an ka ce alladhina hum fi salatihim sahun, su ne waɗanda suke raukana a cikin sallarsu. Kaga kenan sun zo su yi ta cikin lokaci, sai mantuwa ta kama ba su yi karatun Fatiha ba, ko mantuwa ta kama ba su yi ruku'i ba, ko mantuwa ta kama ba su yi zaman tafiya ba, ko raukanuwa ta kama ba su yi karatu bayyane ba. Wannan shi aka ce maraukanuwa. In ka duba cikin littafai kana ganin babun fi sahawi. To ba shi aka magana ba, babun anis sahawi. Wannan babu yana magana game da shagala ga barin sallah, ba su yin ta sai lokacin ta ya hita. To shi na an ka ce bani ya tabbata gare su. Su wane ne har yanzu sifa su ta gaba? Alladhina hum yura'un, su ne wanda suke nuna wa mutane sallarsu, ma'ana suna nuna mutane sallah. Yura'una nasa kenan, suna nuna mutane yadda suke sallah. Idan mutane na kusa, in ya kabarta sallah, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, zai kira a zamzam, ruku'i kam kam, tsayuwa kyam kyam, sujada kwas kwas. Amma idan ya zo zai sallah shi kadai, kada Allah ya kai idonka. Allah sami Allahu liman, Allah Allah Allah, ya gama wannan raka'a a can, alhamdulillahi rabbil alamin, yana soshi soshi yana hamma. In ka ga mutum na soshi soshi yana hamma yana sallah, alaman munahuci ta. Ka iya kanka da ko kai za ka wa kanka alƙalanci da ka kabata sallah, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka, Da ka kai hamma uku an samu matsala. Ko kai ɗaya kake ko cikin mutane kana sallah kaga kai hamma uku an samu matsala. Shedan ya yaudare ka, ya samu nasara akan ka. Ka gyara. Allah ya samu dace. Alladhina hum yura'un, su ne wanda suke nuna mutane sallar su. Ai la yuti'una Allah illa riya, ba su wa Allah da'a, ba su yin sallah ta ƙwarai sai dan riya. Aw sum'a, ko su yi don su jadda mutane. Yayi sallah ta shi kadai can sai ya dawo yana haɗa mutane. Malai sai aka wai lokacin da motar nan ta biyo mai ƙara, wadda ni ji ta biyo ta ratsa garin gagagagaga, ina jin tana ƙara, hawa ne kuwa wajajen ƙarhe nawa na dai ce gaskiya to ni ban san ko ƙarhe nawa na ce, ina ganin kila wajajen 3 na ko uku saura kwata ne, ni dai sannan ban ma sani ko raka ta huɗu nake ko ta biyar. Me ya kaso ya faɗa muku? Mota ya kaso ya baku labari ko sallah ya kai? Yana so ya baku labari shi wanda da dare sallah ya kai. Sum'a kenan, ka yi aiki ɓoye ka ɗau kana gwada mutane. Ko ka alaramman ga tawayen ga sai mai kyau fa,